Da suka riƙi kaburburan annabawansu ya zamo musu masallaci. Don haka an hana mu wannan. Annabi sai da ya roƙa kwana kaɗan ya bar duniya, aka ji shi yana wannan addu'a. To kaga addinin mu bai zama da abin nan masallaci ba, bai zama da kaburbura masallaci ba ko masallatai kaburbura a ciki ba, an rabe su, mabambanta juna ne. Amma wasu addinai suna yi. Domin haka nan annabi sun ya gaya ma wata daga cikin matayen shi da take gaya mishi labarin wasu mutane a Habasha, sai ya ce waɗannan su ne shirarul khalq, mafi sharrin halitta. Idza mata fihim rajulun salih, idan mutumin kirki ya mutu cikin su, banau ala qabrihi masjidan. Annabi ya ce sai su gina kabari, sai su gina masallaci akan kabarin shi. Annabi sallallahu alaihi yake faɗin wannan hadisi ingantacce. Kaga kenan dole mu rabe shari'ar da annabi musallallahu ya zo mana da ita daban da abin da muke karantawa na shari'an waɗansu da suka zo kafin mu. Wannan ana ba mu labari ne, annabinsu haka ya gaya musu, domin haka Allah ya ce ya gaya musu su bauta. To mu kuma sai aka bambanta mana cewa ga yadda mu kuma za mu yi namu bauta, kowane annabi da nashi shari'a. Allah ya ba mu ikon bin shari'a ta annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sau da kafa. Wannan yayi tambihi yake cewa Zainab ce ta daura wannan igiya a masallaci ba na Fatima ba, wa jazakumullahu khairan. Wato Zainab ba Fatima ba, wanda ta daura igiya tana jingino saboda ibada. Annabi sallama ya ce kwanci ki je ki bacci. Allah bai kosawa sai kun kosa. Ba a son muna yin ibada a takure, mu yi ibada da nishadi, to shine sai mu riƙa samun lada. Allah ya ba mu nishadin ibada. Na'am.
A kan kalla na tambaya Amma ya saba ma karatun da muke.
Na'am. Wanda ya saban ko za mu bashi daga waje.
A kan kalla, a maganar hikima.
Na'am.
Kamar yadda ya yi daidai, yana iya ɗaukar ma'anar adalci, saboda na ji mutane da yawa sukan ce adalci shine ka ajiye ba inda ya dace. To kuma sai da an ce hikima shine sa yin ajiye abu a inda ya ka wurin shi. To shi ne bisa bambance mana wannan.
Kalmomi ne biyu suna shiga juna suna rabuwa da juna. In aka ambaci ɗaya zai yi duka biyun su shiga. Domin wannan in aka ce adalci, wato ka sada ma kowane mai haƙƙi haƙƙin shi, ka bar shi a wurin. Wannan kuma in aka ce hikima, aje abu a wurin shi, wannan shine a ammu, ya fi faɗi akan adalci. Kalmomi ne biyu da wani zai iya ɗaukan wani a inda maganar ta dace da siyaƙin haka. Amma adalci shine ka sadar da haƙƙin kowa gare shi, sadar da haƙƙi ga mai shi, kaga shi ma a inda ya dace kenan, domin baka ɗauki haƙƙin wannan ka ba wannan ba, wannan ka ba wancan. Don haka sun yi kamata na. To amma shi ko wannan hikima ya fi faɗi. Adalci na daga cikin hikima ne. Adalci na daga cikin hikima, saboda hikima ta fi faɗi akan kalman wato adalci ɗin. Don haka suna haɗuwa ta wani wuri, suna kuma rabuwa ta wani wuri. Insha Allah, Allah samu dace. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko da yake wannan tambaya ana waje, amma kamar yana ciki ka taɓo shi kaɗan. Shi kiran sallah farko na Juma'a nake so ka mana bayani a kai da musulmi suke yi, ainihin asalin shi.
Ainihin asalin shi ya samo asali ne zamanin Sayyidina Usman, zamanin Khalifa Usman bin Affan. Wato zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi, zamanin Abubakar babu shi, zamanin Umar ma babu shi. Amma zamanin Usman bin Affan musulmi sun yi yawa, sai a tafi kaman kasuwa ko wani wuri da suke taruwa, sai a yi musu kiran sallah, a tuna musu yau Juma'a, a tafi gida a fara shiri. To shine asalin yadda aka fara shi. Don haka ana yi musu ne da niyyar su je gida su yi shiri, su zo masallaci. To wannan kiran sallah bayan liman ya zauna akan mumbari shine wanda ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda malamai suka tattauna shine dukkan abin da ɗaya cikin kalifofi guda huɗu yayi, to ana tabbatar da shi cikin addini.
Ba a kyaman shi saboda kasancewan yayi ne da shari'a da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa ku bi sunnata wa sunnatil khulafa almahdiyyin min ba'di, da kuma sunnan kalifofi masu shiryarwa bayana. To da wannan sai wasu suka kalle shi a duka za a bi. Da shi da maganar irin saki uku a kalma ɗaya, mutum ya saki matar shi saki uku ya ce ya sake ta. Zamanin Annabi sallama a ɗaya take, zamanin Abubakar a ɗaya yake, zamanin Umar shine ya zamar da shi duk wanda ya ce uku a bashi a uku don a yi mai uku ba. To wannan da ire-irensu suna da yawa, amma mai malamai ke warwarewa, malamai na yin tafsili ne a ciki, wato kowanne da gidan shi. Gaba ɗaya aikin haka nan ma irin sallan da ake yi na tarawi wannan da azumi, in an yi isha'i sai a zo a yi sallah kuma na nafila tare da liman. Kaga zamanin Annabi sallama ba haka ake yi ba. Annabi sallallahu yana sallar shi ne shi kadai, kowa ma ya sallar shi kadai. Sun dai ga ya fito ran nan suka bi shi, suna bi bayan shi. Rana ta biyu ma suka sake, sai dai na fitowa, kowa ya ta yi a gida shi kadai. Zamanin Abubakar shi ma haka, kowa ya daban-daban. Amma zamanin Sayyidina Umar sai ya haɗa su ƙarƙashin limami ɗaya. Akwai irin waɗannan ayyukan da yawa da suka faru a zamanin kalifofi shiryayyu wanda kafin su babu. A zamanin Annabi sallama da Abubakar ba su san haka ba, amma daga baya ne aka fara yin su misali. To tafsili ake a nan, wato kowanne da gidan shi, amma ba lokaci abu a dunkule da za mu ce shine aikin ba a ce mai bata, aikin ba zai yi ka ce mai bata ba, saboda mai ɗaya daga cikin kalifofi sun yi shi. Abu na biyu, ana yin shi ne don illa wani dalili da ya bujiro. To idan wannan dalilin ya tafi, to wannan hukuncin ma da aka yi shi ma ya tafi, saboda don wani dalili aka yi. Misali, wasu malamai suka ce kamar yanzu kiran sallan da kai tambaya kai, bari mu tsuke a nan, kiran sallan da kai tambaya yanzu ɗin nan, wannan buƙatar ya tafi. Bi ma'ana kowa kake ko a ina agogo ya wadatar da mutum na sanin wannan, ko kuma duk inda za ka je kai kiran sallan ba zai wadatar da mutanen wurin gaba ɗaya ba, ba za su iya ji ba, wasu ba za su sani ba. Don haka sai wasu malamai suka ba da shawara cewa ba sai an yi wannan kiran sallan na farko ba kenan, saboda dalilin yanzu ya tafi. Duka in aka zo masallaci an san lokacin sallah, in liman ya zo sai a yi wannan kiran sallah ta ibada, wanda dole ne a yi wannan, alama ce ta addini wanda in nan ba a cire shi, sai a yi wannan, sai a yi sallah haka. To wasu malamai sun ba da wannan shawara, wasu kuma suka ce tunda har Usmanu khalifa ne na manzo Allah sallallahu ya riga yayi, ya ci gaba da zama. Wasu kuma haka suka kalla abu. To amma al'amari ne mai sauƙi wanda babu buƙatar daga hankali, domin Annabi sallama shine wanda yake mafi cika a addini, ya bar mana addini. Don haka yadda ya yi din, tunda buƙata bata taso lokacin ba, ba a kirkiro wannan ba, sai a bashi. Amma daga baya da buƙata ta taso sai aka kirkiro wannan, kuma wanda ya kirkiro wanda an ba shi dama ne cewa zai iya yi don kalifan manzon Allah ne sallama, kuma sahabai ba su yi tawaye ba. Da sahabai sun yi tawaye sai a ce wannan ba daidai ba ne, amma sahabai sun goyi baya da wannan, sai ya zamo shi ma daidai ne, wancan daidai ne, wannan ma daidai ne. To sai mu duba a wani wuri ne za a aikata shi inda buƙatar ta taso. To wannan shine bayani a taƙaice. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina kan maganar kiran sallah ne, kamar yanzu mutum yana gida, kuma daga nan masallaci kana shan tsallake nisa, kuna da yawa za ku yi sallah. Ai kamar kiran sallar masallacin ya isha ku yi jami'i, jami'i, ku jami'i kadan.
Ya isa yin mene? Jam'i. A waye da waye za su yi sallah?
Jama'a ne.
Misali jama'a.
Kamar yanzu
Eh.
daga nan masallacin zuwa kowa suna aiki a gona ko suna gida haka, suna da dama za su yi sallah cewa in sun yi alwala sallah sai an kira sallah ne, ko kuma wannan kiran sallah da aka yi a wannan masallacin da suka ji daga can masallacin daga can suna nan.
Na'am. Na'am, na'am. Eh. Wato sun ji kiran sallan da aka yi a nan.
Eh.
Na fahimta. Ƙila saboda loudspeaker ya kai musu.
Ya kai musu, so sai suka ce bari kawai suna yin alwala sai aka yi jami'i ba a kira sallah.
Eh. Sai su yi sallar su. Kiran sallan nan ya ishe su tunda sun ji, ya isa.
Duk da wajibi ne a amsa in an ji kiran sallah, to amma malamai suka yi nuni nisa yanzu da babbanci da loudspeaker da kuma rashin loudspeaker. A wancan zamani ba loudspeaker, don haka in dai har kunnen ka ya iya ji, yana nuna nisan abu ne wanda za ka iya tafiya ka je ka yi. Amma a yanzu saboda nisa ta yiwu ka ji kiran sallah daga can wani masallaci da zai iya kai kilomita 2 ko 3, saboda yana tudu, kai kana kwari, iska ta kaɗo shi misali. Don haka wasu ke ganin a irin wancan lokacin. Don haka za da yi a taƙaice amsar tambayan ka, zai yi su yi sallah da wannan kiran sallar da suka ji, amma ba laifi ba ne idan su sun yi, saboda hadisin Annabi sallama da ya ce mutum a daji ya yi kiran sallah ya sallah face sai itatuwan duka sun mai shaida ranar alkiyama, wanda yake nuna istihbabancin yin kiran sallah har a daji in mutum zai yi sallah. Don haka in sun yi, saboda nisansu da nan ba za su iya zuwa nan ba, suna aiki a gona, wani ya miƙe ya kiran sallah can ya yi. Amma idan ba su yi ba, saboda wannan ya wadatar, saboda kunnensu ya ji. Bi ma'ana in sun yi ba laifi. Allah samu dace. Abubuwan da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin wanda zai yanta a wannan wata, kuma ya kare mu daga azaban wuta da azaban kabari. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.